Wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na sharhin dambe, shirin da mukan zakulo muhimman batutuwa kuma mu zakulo muhimman mutane. Ba don komi ba su yi sharhi, su yi fashin baki. Muna yin hasashe akan wasannin da za su taho, kuma muna yin fashin baki akan waɗanda wato suka riga suka gabata. Kamar yadda kuke gani dai, babu tambaya, yau muna tare da Alhaji Hali Kwastam Sakkwato, wanda muka saba tattauna da shi cikin wannan shiri. Muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Haka zalika muna mika godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu yi muna fatan alkhairi da addu'o'i, haka zalika da masu tallafa ma shi wannan shiri. Alhaji Hali Kwastam, ka san Bahaushe ya ce in an bi ta daga daga to na ƙurya zai sha kashi.
Sha kashi.
To na ƙurya ga alamu wanga karo na ƙurya fa ya sha kashi. Don abin nan da aka ta yi cewa damben mota final na Sokoto ba za a yi ba, kai tun da an ka ce za a yi ma aka fuskanta ƙalubale har zuwa wanga lokaci da muke ciki.
Gaskiya.
Hali Kwastam, kafin mu shiga magana wasa ita ta gobe, ya za ka fassara ita wannan wasa tun daga fara ta har zuwa yanzu? Shin wasa ce da an ka yi ta cikin sauƙi ko cike take da ƙalubale?
To. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki, wanda ya mana arzikin sake dawowa nan.
Gaskiya ne.
Mu bisa akan aikin da muka yi.
Wallahi gaskiya ne.
Don haka abin da zan ce, wagga wasa ta gasar cin motar mai girma gwamna ta ƙunshi ɗumumuwa, ta ƙunshi soke-soke, ta ƙunshi arashi, an yi ta faɗin son rai, kowa dai ya faɗi duk abin da ya kai mai daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da masu yanke hukuncin wani zai ci, da masu cewa Alhaji ɗan Tambuwal wayo na wa mutane, bai ba da mota, ya sai da mota tai, ni ƙashin kai na ai ta ce min haka.
Akwai wanda ya ce har la'ada ya ci akan ƙarya.
To ƙarshe dai yau ga mu Juma'a, kuma in muna raye gobe Asabar, da yadda Ubangiji Allah, to za a yi final ɗin damben mota.
Insha Allah. Insha Allah.
Lalle ga mu.
Da yadda Allah gobe za a yi.
Za a yi.
An fuskanci ƙalubale sosai.
Ya fuskanci, na sani ƙwarai.
Idan mun ka duba daga farawa har zuwa yanzu, wane lokaci ne na ɓangaren wasan nan na mota ya fi tsaya ma gare wanda baka mancewa da shi tun daga farawa har zuwa yanzu da za a buga na uku yau, gobe za a buga kuma final?
Gaskiya.
Me kake tunawa da shi cikin gasan nan wanda ya burge ka da wanda ya bata ma rai ma, duka ya kamata mu sani.
To abin da ya burge ni, kuma na gode ma Allah da ya min abin da na kasu.
Masha Allah.
Saboda tun muna 11 ɗaya an ka koma mu uku mun ka rage.
Gaskiya ne.
Mun ka waye gari daga Alasan mun ka rage sai Jiniyo.
Kwarai da gaske.
Sai wa ma ana uku. Kai ƙarshe dai an ka waye gari duk 11 ɗin ga sun ƙare gaba ɗaya, cikinsu babu kowa. Wannan abin ma wata nasara ta daga Allah.
Gaskiya ne. Kana gode ma Allah kamar.
Kuma na ƙwarai, na yi godiya, na daɗa godiya ƙwarai ga Allah. Kuma kullum ina cikin godiya.
Masha Allah.
Na ji daɗin wannan abin da ya min, waɗanda ka ganin abin bai yiwa. Yau an waye gari Jamawa sun tudda mutum 11. Kai an kai ƙarshe ma dambe ya haɗa mu da Kudawa.
Gaskiya ne.
Yau ga mu cikin garin Sokoto babu gurma da ba da su za a final ba. Abin da ba a ko taɓa yi ba.
Ba abin da ba ta
To yau ga shi za a yi da yadda Allah in muna raye, kuma da Kudawa za mu dambe final insha Allah. Wannan abin yana cikin abin da duk na tuno shi, to raina wallahi sai ya yi faɗi, kuma na ji daɗi, kuma na gode ma Allah da ya min wannan arzikin.
To. Akwai abin da kuma shi in ka tuna baka jin daɗi game da wata wasa ko ba a kaya ba har yanzu ba a yi shi ba?
Akwai.
Menene?
Abu guda zuwa biyu ya ɓata min rai ciki.
To.
Semi final ɗin da mun kai da mu da Alasan da wanga.
Sha'aban.
Sha'aban.
To.
To abin da ɓacin raina guda ciki, shi ya ba da fansa, don ba haka da so ba, shi ajin ciwo na.
Ah, wai ba naushi ne an kai faɗi ba.
Shi ya ce ya yarda bai iyawa bai ima Alasa an kashe shi. To shi a ɓacin raina saboda abin da ni so. Wallahi Alasan shi mai kamar nan ya garin ga.
Sai an ɗaukai. Shi ɗaya ɓacin raina.
Bari in tuna ma wasu maganganu da ka yi baya, ƙila ka mance, ƙila har yanzu baka mance ba. An tun kahin a fara na tambaye ka, shin Hali Custom wa kake ganin zai kai final?
Alasan.
Wa zai kai final, wa zai ci mota? Sai ka ce Alasan, kuma kai wata kalma. Ka ce ko da ba shi ya ci ba, Allah bai kuskure ba.
Awo, ya daidai.
Ku Sakkwato kuna roƙon Allah, kuna da roƙon Allah, kuma kuna da yaƙini cewa roƙon Allah nan da kun kai ba zai faɗi ƙasa banza ba, ko da kuma abin bai cika ba.
Kuma Allah ya daidai.
Yanzu mi in ka tuna da wannan magana da kai, Hali Custom, ya ka ji ta ranka? Duk da in an ƙara final ɗin fa zan zo in maimaita ma ka tambaya.
To za ka ja.
Eh.
Ai yanzu shi mai rangwamen imani yanzu ya gasgasta ɗumina.
Gaskiya ne.
Saboda na ce muna da roƙon Allah, amma ba dole na shi ba. Amma ina da tabbacin don mun karkon roƙai shi ne mai.
Gaskiya ne.
To yau mun roƙai na ce Alasan na kai maka kyakkyawa zaton cin mota. To Alasan ya kai ƙarshen dambe guda ya rage gare cin mota.
Gaskiya
To haka mai rangwamen imani ya yarda yanzu da roƙon Allah gaskiya ne, kuma ya yarda da Allah na karɓar addu'a mai roƙo.
Wannan haka magana
Don haka kaga alhamdulillah. Yau ga mu mun kai.
Wai ni ka gani cikin Alasan? Ni abin da ya bani mamaki da maganganunka. Idan za a yi magana Jamus gaba ɗaya, in baka fara koɗa Alasan ba, babu wani gwani da zaka koɗawa. Shin ni ka gani ga Alasan?
Allah sami abin da na gani ai kai ka gani.
Ni babu ruwana.
Duk da haka ɗan jarida.
Eh, ni babu ruwana.
Duk da kake ɗan jarida, ni abin da ka gani kai kana gani dai.
To.
Sai dai kai baka da bakin wani.
Gaskiya ne.
Allah sa abin da gani shi duniya na gani dai.
Gaskiya ne.
Kuma jama'a alhamdulillah. Kuma alhamdulillah, kuma alhamdulillah. Duk dumumuwan da nake yi ana tallatawa, mutane na kama tasha. Dukansu in mutum 100 sun kallata, ina tabbacin cewa mutum 90 za su girgiza ni.
Gaskiya ne, kuma ana yankan maganganunka ta TikTok da ko ina ana yadawa. Musamman inda duk yawa mutum daɗi ne yaka yanka.
Kaga alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Duk da an ce yabon kai jahilci.
Gaskiya ne.
Amma ni kaina na san cewa duk abin da ka faɗi cikin ɗan harkar dambe.
Ai in Allah ya ma ni'ima ka gode ma Allah, ai sai shi ƙara ma. Ai kuskure ma mu ne mutum Allah ke maka ni'ima ka ki gode mai, ka ki faɗin ni'imar da Allah ya ma.
To kaga ai mawa ga ni'ima na gode ma Allah, kuma ina so Allah ya ƙara ni.
Ta.
In koma ga Alasa, abin da nake gani.
Ta.
Alasan ɗan dambe na. Alasan ya iya dambe. Alasan ni yanzu na kai ban gudun haɗa shi da kowa wallahi dambe.
Da kowa za a haɗa.
Kowa ka dambe a haɗa shi da Alasan, wallahi ban jin tsoro. Don na san mai yi Allah.
Gaskiya ne.
Kuma na san ni ko ina tare da sa'a ta Allah, kuma ban ce wani bai tare da ita ba.
Gaskiya ne.
Mu muna tare da ita. Da bugunka ko shuri ka kai ko lokaci ka kai, ni ban shakkun dambe ka da Alasan, don ni wallahi kwance nika kallon ka. Don haka daidai na in tsaɗa Alasan, kuma akwai iri na sama ga 10,000 masu tsaɗi ne kamar da tsaɗi ne.
Gaskiya ne.
Sai dai wasu ba su hito sun kai wa da ni ba.
Kwarai da gaske.
Sun yi wasu wasu gidan wasa ko wajen wasa.
Gaskiya ne.
Amma Alasan na cincinci in koɗa shi.
Gaskiya ne.
Kuma yau in za a kawo dambe, duk inda aka dambe, duk inda aka dambe Najeriya. To in an yi wasa 10 akwai ta Alasan huɗu ciki, kuma nasara gare ciki.
Gaskiya ne.
Don haka Alasan ya cancanci in koɗa shi, ya yi abin a koɗa shi, don haka dole in koɗa shi. Kuma ni ko Gurmaɗa ko kudu, mutum ka abin da Alasan ka yi, soyayya ta da Jamus bai sa in ƙi faɗin gaskiya a kai ne. Don haka amma yanzu duk wanda ka taka dambe matashi sharan fage na Allah ya kai ma Alasan, Alasan a ɗan dambe.
Alasan shi a ɗan dambe.
Shi duniya ta sani, shi ta gani, shi ka yi kullum.
Ta, bari mu shiga ɓangaren da mutane ke ta jiran in taɓo ka. Wasa ta gobe Asabar 20 ga watan 9 shekara ta 2025. Ta rana ce mai tarihi gare ka kanka. Da Alasan da mutanen Sokoto da duk wani masoyin kallon dambe. Na farko an ce motar da an ka aza babu irinta. 'Yan damben da an ka tara su buga wannan gasa babu irinsu. A lokacin gwamnan da a sama ba a taɓa wa kowane gwamna irin wannan gasa ba.
yanzu
Sai gwamna, kuma gwamnan naka ne.
Nauna, mai gida na na.
Mai gidanka ne.
Da shi ina alfahari da shi.
Shin wai kai yanzu ma cikin kahin ma in yi tambaya ma akan damben na gobe, wai ya kaka ji waɗanga abubuwa da sun ka haɗe ma duk wuri guda kai ɗai?
To kamar me kenan?
Kamar gashi dai ɗan damben ka final.
Awo.
Gwamnan ka za awa final.
Awo.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Kuma an aje tarihi na cewa cikin tsakiyar birnin Sokoto, garin ka mahaifarka, nan za a yi abin ga.
Ƙwarai.
Shin wai kai yanzu mi haka ji cikin zuciyarka? Wagga karramawa ce gare ka ko kuma wani abu ne sabo gare ka?
Alhaji Aminu.
Na'am.
Ba a taɓa wa kowane gwamnan Sokoto dambe ba.
Gaskiya ne.
Ba a taɓa wa kowane gwamna dambe, kuma in ma an yi wata jiha ba a taɓa sa kalan mota mu ba ta naira miliyan 12.
Gaskiya ne.
Mu adda 406 sabuwa.
Dal.
Mai girma gwamna shi ya bashe ta an ka Allah.
Na'am.
Ni yau na abin bugun gaba gara a faɗi gwamna na ya ba da mota ta miliyan 12, sai dai a yi biyo bayanai, amma ba abin da ya yi. Wanga ma abin alfahari na garan.
Gaskiya ne.
Sannan wani daɗin jin daɗi da ya shigo. Kuma wanda nika bugun gaba da shi, nika kuri, nika faɗa ma duniya, kuma da shi za a bugawa.
Gaskiya ne.
Wallahi ina faɗa ma Aminu, confident on confidence za ni gidan dambe.
Gobe za ka a duk da an daɗe ba a gane ka ba, ana tambaya Alhaji Hali.
Na sani, na san ana jira na ai.
Mista ba a gane ka.
Na san ana Na sani.
Ɗan Liti na jiran ka. Ka san yanzu ya kama hanya an ya ce min
Allah shi kawo shi lahiya.
To, wasa gobe. Alasan da Shagon Kosilaye, nan ma wasu abubuwa guda biyu sun haɗe maka, Alhaji Hali.
Ina da
Da ɗan ɗanka da yaronka.
Matsala yayi.
Ɗan ɗanka wato Ahmadu Shagon Kosilaye. Ɗan ɗan abokinka Alu Aje.
Alu. Gaskiya na.
Abokinka na kurciya.
Wallahi gaskiya.
Da kuma Alasan babban yaronka wanda duk Najeriya baka da.
Wallahi kuma da shi na haƙuri.
Kamata. Wai abin ga bai zo maka da barkwanci ba yanzu magana da ake
Wallahi a na kwanta. Ni wallahi duk na matsu ba a yi asibiti ba.
To, Wasan ga.
Ka sani. Awo wallahi.
Ina haka sa ran za ta je?
Ha?
Wa kake sa ran zai ci wagga mota?
To Aminu, ka in shige ma Allah gaba.
Gaskiya ne.
Saboda shi ya daɗe da tsara abin da za a yi.
Gaskiya ne.
Kuma duk abin da ya tsara an kai, ni na yadda da ya yi daidai.
Gaskiya ne, Alhaji Hali.
Amma wallahi ko ɗan kallo ya san sai dai rashin sa'a. Amma wallahi ni ba ni kallon mota ko ina bancin ga Alasan. Kuma in an kashe Alasan gobe, Allah ya yi duk abin da ya kamata shi mai kyau.
Gaskiya ne, shi alheri gare.
Mu masu ɗauka kaddara muke, kuma mun san kaddara, kuma kullum muna tare da kaddara.
To.
Amma wallahi ka sani ko ga jikina, ko ga jikina wallahi ban ga faɗuwa ga Alasan ba, ko ga jiki, ko tan daɗe wallahi.
Ko wai ka yi tunanin wani ɗargaran ka cewa
Shin ɗan dambe zai buga final da shi da supporter duk ba hannunsu ga gaba yake ba?
Hannunsu ga gaba yake.
Wallahi to ni in faɗa ma shauƙi ni kai.
Shauƙi kake da a zo ma a buga wasa kai ka kagara.
Awo wallahi.
La ilaha illallah.
Abin da ya sa Aminu.
Na'am.
Wato wanda nika bugun gaba da shi. Duk duniya in ta taru gobe Sokoto ya kallon dambe ko faɗuwa ya sai ta girgiza mai.
Gaskiya ne.
Kuma sai duniya ta san wanda Hali ya ɗauka bai ɗau tumun dare ba.
Bai zaɓen tumun.
Bai zaɓen tumun dare ba, na zaɓi gwani wanda ya iya. Wanda wallahi ko wanda bai kallon dambe gobe ya zo ya kallon dambe, in dai yaro zai tsaya a yi dambe da shi da Alasan. Shi ɗan kallo baƙo ya san da wanda aka dambe.
Gaskiya ne.
Bai jiran bugu wallahi, kuma bai sassanta ma.
Gaskiya ne.
Don haka wallahi ban da fargaba. Sai dai kaddara.
In mun ka diba abokin wasa ta Alhaji Hali shi ne Shagon Kosilaye. Kusan ga shekaru kusan a ce tsara ne.
Wari ne insha
Wari ne ma babu wanda ya san su tun suna yan ƙanana.
Da.
Ka san so da yawa ana cewa tsaranka wani lokaci ya hi baka wahala bisa ga ma na samanka. Saboda shi ya san damben ka tun kuna ƙanana da sauransu. Ba ka ganin irin dama a da Shagon Kosilaye ma abokin Alasan ne, ko ina tare suke.
Gaskiya ne.
Duk tare sun ka bannan Sakkwato, guda ya Kano, guda ya Adamawa, kuma sun ka sake haɗuwa Kano suna yawo tare. Ba ka ganin cewa wannan sanayya za ta kawo ma, za ta sa wankin hula ya kai Alasan da gobe?
Gaskiya ne. Wallahi komai bai kai ala Aminu. Ina da aboki tare mun kai kurciya. Tare an kai mana kaciya.
Na'am.
Tare mun ka tashi.
Haka.
Har an ka wanke ni na daga aure. Da baya ya aure. Yanzu shina Abuja. Ya tare can shiga kasuwanci.
Gaskiya.
Tun 99.
Na'am.
To shi kenan yanzu ya san abin da nake nan ko ya san sirri na?
Gaskiya bai san abin da haka yi nan ba.
To haka nan Allah san shi wallahi da fasila ya haka suke.
To.
Komai bai tsarsuwa yanzu.
Wato kana dai shi duk wannan sanayyar da na take da tasiri.
Aminu, don Allah ka sa fahimta.
Ta.
Alasan na faɗa ma. Ba dambe guda shi kai ba. Ƴan kwasila ya san dambe wanda sun taso suna yi. Yanzu kalar dambe 12 yaro kai.
Wannan gaskiya ne.
Shina kai Bai jira, yana kai bugu. Kuma shina jiran ka taho. Alhaji Aminu Kalibi, wata ni'ima ta Alasan. In ɗan dambe ya ɗauki bugu, sai ka kamar wanda ka faɗa da ɗanai haka cike ba. Kaga ya tsaye da ɗan dambe tsaf. Shi ka zaɓe inda zai bugewa. Kai ka san wanga abu taimakon Allah na.
Taimakon Allah ne.
To haka ni wallahi ba kusila ba. Wallahi akwai wani kusi zero a ƙara mai sama ne. Wallahi tun da Allah ka yi ina kyautata ma Allah zato.
Zato, haka ne.
Na Allah shi ba Allah san mota. Ni ba haufin komi wallahi ga final. Komi ba haufi.
Wani quality da aka Shagon Kosilaye cin bugu, bugun nan da haka ta kuri da Alasan ya iya, shi kuma Shagon Kosilaye Allah ya hore mai cin bugu shi ko. Ga kuma Ga 'yan kallo na gida, ga kuma taimako da yake samu daga supporters din da zan kawo ga wannan magana.
Kai. To mu ko kwanci ɗaya muke.
Magana cin bugun nan, ba ka gani yana ɗaya daga cikin abin da zai kawo
Wallahi ni wallahi ban san inda ka cin bugun kowa ba.
Kana nufin bai China, bai China Alasan?
Shi ina bugun waya ka ɗauka wai. Wato Ndibo Alhaji Aminu, Allah mutane masu kallon mu ku sa hankali.
Gaskiya ne.
Bugun da ya ka ɗauka. Allah ya sani duk wanda ka bugu ne babu wanda ya buga wurin ƙwarai. Wallahi Aminu ko kai da kai ni jiki da komai na buge ka buga kana faɗuwa gida.
Wannan gaskiya ne.
To ana bugun mutum gabai. Gabai na aka bugu ne, to ko ni yanzu ban yanzu kidi da cikin tiga ta kai mai ai ta ɗibga ta gabai. Amma yanzu duk wanda ya buga gehen kunne ko gaba koshi ai ya san faɗuwa zai.
Wannan gaskiya ne.
To haka ka gani ni wallahi ban ɗauke mai ɗauka bugu ba.
Kai baka
Amma dai zai haɗu da wanda zai haɗu da wanda ka ɗauka bugu. Don za su haɗu gobe. Zai haɗu da wanda bugun da bai ɗauka ba.
Don za su Eh, an ce za a yi ta ta ƙare ramami ya zage mai.
Ni abin da ka so shi tsaya tsam a yi. Shi tsaya a yi dambe na ka so shi kusila yi. Kuma dibo don Allah abin nan da ya kai yana yaɗi yana noci kai. Don Allah don annabi ina roƙo ne ko shi kashi ko yi mana shi. Abin da naka so don Allah kusila ya ka aji ƙahon kauri guda.
Na'am.
Kowa abin da naka so da kai da shi a ɗauko bugu don Allah a yi ɗato a yi a ƙare.
Ƙwarai da gaske.
Kuma abin da naka so ga wasan ga. Ni ban son turmi guda a ƙare. Son nika duk wanda ya zo kallon wasa gobe. Sai ya tafi kila ma ya kwanta yana mafarkin wanda an kai wasa. Turmi uku nika so a yi.
Uku. Duk gida da wannan da kawar dan damben ka kai kana ma sa ran shi kai turmi uku bai kisa ba.
A'a, akwai abin da ya sa.
Nisa.
Ko cikin saka Allah sannan kashe shi.
Gaskiya
In Allah ya bashi sa'a. Abin da san so a yi turmi uku. Ina son wanda bai taɓa kallon dambe ba gobe zai kallon dambe saboda ina so a jawo shi ya zama ɗan kallo. Don wasan ta burge shi.
Gaskiya ne. Eh, a samu ƙaruwar jama'a.
Ba wai don rashin Yawwa, ba wai don rashin iyawa ba.
Gaskiya ne.
So Allah san riƙe shi don Allah. Sai ku yi turmi uku mutane na cikin kuwa. Cikin taimakon Allah. Don Allah ka sallamai. In Allah ya yarda amma.
Gaskiya ne.
Don haka ni lahiya launi kallon wasa gobe. Kuma wannan zubi zai yi kamar ɗan albasa.
Ta.
Don in ana sa rawani wala gobe ina sashi kamar ɗan albasa zan hitowa.
To kuma an ce duk wanda ya ci ita wannan gasa ya zama sarkin yaƙin gwamnan jihar Sokoto.
Awo.
Sarkin yaƙi mai sarauta ba wai sarkin yaƙi ga baki ba.
Wallahi kuma abin da muka so da yadda Allah, Allah kai mu.
Kana nufin kun samu sabon sarkin yaƙi?
Allah shi wa Allah sa arzikin shin damben nan. Kuma shi ban sa'a in yi ja gaba a kai shi inda gwamnati shi mai alkhairin da ba a taɓa yi mai ba.
Mu duba abin magana ta biyu shine wata maja da an ka haɗa da Gurmaɗa da su kudawa na jihar Sokoto da wasu ɗaiɗaikun 'yan Jamus. Na farko mi asako ga jamawan nan da sun kace su sun yi gida. Gida Sokoto suka kishi. Kai kuma ka ce ra'ayinka ka kishi.
Awo.
Mi a bambancin ka da kai da su?
A Allah ma ya bambanta mana su kansu in sun gani sun san muna da bambanci.
Ta.
Abin da ya sa su da sun kace sun yi gida. Su kuɗin mota kai su.
Ta.
Ni ko kuɗin jirgi bai canza min ra'ayi. Don mun yi gida da ma'aikar su mance yan ga kishi ai da Birnin Kebbi da Sokoto uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Gaskiya ne.
Domin sa suka faɗa dambe da 'yan Birnin Kebbi. 'Yan gida za a yi.
Haka ne. Da su hana dambe tsakanin Jamus da Gurmaɗa.
To kar su koma dambe da su. A kama yi da ɗaya da kudawa aka yi.
Gaskiya ne.
Don haka wanga wata disisa ta an ka shigo da ita da kissa. Ta ƙarya.
Na'am.
Ni wallahi hali ban gidan kowa.
Jamus kake.
Jamus tsintsa tun azal ita na kai. Kuma ban canzawa. Kuma ban gurin Allah ya canza min rayuwa. In koma yau ina supporta wani wuri wanda ba Jamus ba yanzu duk abin da na kwaɗi. Shekara 2. In taho rana guda yau in lalata shi ban da kima.
Babu kima ga mutane.
Wallahi ba ni ita.
Ta zube in
Kuma gaskiya duk inda ta tuwa haka zan waɗanta da ɗan Jamus da ɗan Gurma da ɗan Kudu duk wanda ya ana ayaba sai na ɗaɗa shi sai na waɗa hikimomi nai kuma ba ni gida kuma su da sun gida an ba su da gida. To mu muna nan tare da Alasan.
Akwai mahiyawanci kashi 90% na Gurmaɗa Supporters na Sokoto da duniya baki ɗaya, su kuma sun goyi bayan, su ma sun goyi bayan kudu ga wagga wasa. Su nasu zaɓin kana ganin ya yi daidai ko
Su haka ne, ai su lalaci na cika da su Gurmaɗa. Ai su sun lalace yanzu ma, sun lalace kaf.
Missa.
To akwai wani ɗan kudu ka walakantawa 'yan an hita waje irin ɗan Gurmaɗa. Wai a to Sokoto don ba ku da takwaɗi. Yanzu ku da kun ka hito kun ka gwada ma duniya kun kasa, kun ba mu ima Alasan, wallahi mun yarda mun hita damben mota ba mu ima Alasan. To mi abban mace da kun ce ba ku ima Alasan? Ba mu yi, mun hita mota a ba Jamus.
Kwarai da gaske.
Ai wanga abin ma da yanzu har mu ƙara ya zama suka. Sai da ni buga ma Umar Gundumi ni ce wallahi an yi ma abin da har abada baka mai sai. Don ba ku taɓa haka ba wallahi ga ɗan damben ku ya hito ya ce ya ba mu 'yan Jamus mota.
Wai baba ka kira kai faɗa mai haka?
Na rantse da Allah na faɗa mai. Ni ce kun yi abin ku yadda wallahi yaran ka sun yi abin ku yadda inda ka nan kana mutuwa. Ya ce ni an kai Alhaji Ali ce to sun hito sun ashi sifika. Sun ce sun jaye damben mota ba su iya ba su ima Alasan. Ya ce wallahi gaskiya hali sun yi abin kunya ni kira ba zan ba ko shi na faɗa mai. Yanzu wanda ya haka ga duniya ka dawo ce wai saboda lalacewa ya koma kudu. Ku da kudu sun wahalshe ku, sun wahal da masu gidajen ku, sun wahal da na ƙasa gare ku, sun wahal da tsakiya gare ku. Wai don an tosa kuɗin mota, a ci mota a sai so a yi muku hince. Shi na a sai da mota a yi muku hince. To mota da albarkar manzon Allah don Allah zai tada abi da yadda Allah ba alfahari ba, da yadda Allah. Ina ne roƙon Allah shi muna arzikin final ɗin ga lahiya. Shi muna arzikin duk wanda ya zo kallon wasan ga lahiya, Allah shi mai arzikin ya koma gidansu lahiya.
Na'am.
Allah ka yi min arzikin Alasan shi kawo min mota ga kan gidana.
Ya kawo ta wurin ga.
Awo.
Ya kuma faɗa.
Allah Alasan a yi min hoto a yi bidiyo.
a ganka tare da Alasan.
Kuma Allah in baka ba Alasan mota ba, kuma ka yi min duk abin da nake so, na gode ma kuma ina ƙara godiya gare ka. Wata ran kuma in samu. In ban samu yanzu ba.
Sha'aban da Junior Ramadan yau Juma'a su za su buga wasa ta neman na uku. Junior Ramadan da Sha'aban ne ka son in ce. Ya kake ganin wannan wasa ita ko kafin mu rufe?
To shi Sha'aban dai ka san yanzu ba fanko na, ni ban ɗauki akwai wani abu ciki ne ba, ni wallahi fanko ne kallo duk yara bai laya dahi na.
Dahi ne?
Kai na dahi na.
Na 'yan dambe ko kuma na 'yan kallo wani tun da dahin na kala kala ne.
Ai da kai da dambe da Alasan bai koma lahiya ba har yau. Wallahi bai koma lahiya ba har yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Aminu. In an ka ambaci Alasan ga dambe. Alasan hajji nake kamar in tashi in buga. Ni ɗaya ni sa abin da kai shi.
Saboda wallahi shauki na burgewa.
Ka je san shi na garin ga.
Yana garin ga.
Wallahi bai bugo min waya ba. Wallahi bai taho inda nake ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ƙauna an ce ba ta ganin wahala.
Gaskiya ne.
Ban ganin komi gare.
Allahu akbar.
Don bai bugo min waya ba ko bai taho ba. In ce na hasala, shi ya nuna son ƙarya na kai mai.
Gaskiya ne.
Da yawa kaka ganin mutum kana so ne baka ko taɓa gani ne ba, balle wanda na taɓa gani ne. Kila abubuwa sun ɗauke mai hankali bai samu lokacin tahowa inda nake ba. Yau sai ka ware adalci. Ai ga 'yan ƙwallo na mutane na kallo. Kahirai na ma. Ba su ko san Allah ya ka ba. Amma mutane mu har buga in buga su kai kansu, balle ni da na ɗo musulmi.
Wallahi gaskiya ne.
Musulmi na da ce ina so.
Musulmi ne ka ɗauka.
Ka komi lalaci musulmi, ni wuri na komi lalaci ne musulmi daina. Ba a dai kira ne kahiri. Don haka wallahi don rashin kai in ya ci motar ga uzuri ya gitta bai kawo ta nan ba. Wallahi bai sa yan baso ne.
Wannan gaskiya ne.
Ni zaruntaka ta yayi abin ayaba shi na a hujjata.
Gaskiya ne.
In yau ya mutu Allah ya ciro wani da Gurmaɗa ya abin ayaba, sai na faɗi ɗan Jamus nake, amma sai na faɗi abin da wannan kai. In ce yayi abin ayaba kuma ita a gaskiya.
Yana ne shi ne gaskiya.
Shekaran jiya wani ya kira ni. Ana ce mai Alhaji Aminu Katsina.
Na'am.
Ya ce hali ban taɓa ganin ka ba. Amma ga munan kamfani muna sai da mota. Ga munan muna gardama a kanka. Duk wanda an nan ga mutum guda abu bai goyi bayan ka ba, ce ai ɗan Gurmaɗa haki. Ni ko wallahi Alhaji Hali, tsakanin da Allah ban taɓa ganin ka ba, abin da ya sa ɗaya nika son ka. Duk sanda aka ɗauki bidiyon ka gaskiya haka ba.
Allahu
Ya ce wallahi akan haka nika son ka, wallahi ban taɓa gani ne ba, bai taɓa gani ba Alhaji Aminu Katsina.
Gaskiya ne.
Har na tura mai damben nan da ka tura min na Altine da na ɗan sayan nan na tura mai don shi alhajin ɗan Gurmaɗa na.
Allahu akbar.
Amma wallahi shekaran mun kai minti 20 muna waya da shi.
Allahu
Kaga Alhaji Aminu, alhamdulillah.
Ya baka kyakkyawar shaida.
Na ji daɗin abin da ya faɗi kuma ya ƙara girma da daraja wurina.
To, kahin yanzu na Alhaji Ahmadu Magari mai nama mai mota na Kaduna ya ce a gaishe ka. Ya ce in miƙa ma wa gaisuwar, wallahi ta musamman, ya ce in ni taho in waɗa ma ka in mance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce ka yi hira da Hali, ni ce to dama yau Juma'a za mu hira da Hali kafin final. In kuma an yi an ƙare za mu tattauna da Hali Kwastam.
Insha Allah rabbi.
To mi a saƙonka ga Alhaji Ahmadu da yake miƙo maka wannan gaisuwa?
Alhaji Allah, ina roƙon Allah. Allah shi ƙara arziki.
Amin ya rabbi.
Kuma ina roƙon Allah kulawa ga da kaka ba mu. Da ni da Aminu da wani makamancin mu. Allah ya saka ma da hairi. Kuma ina roƙon Allah shi ba mu hankuri na zamantakewa da zumunta don zumunta mu ta musulunci ta.
Amin ya rabbi.
Allah shi ƙara mata ƙarfi. Allah ka tsare ka da yaranka da dukiyarka, shi ma arziki, ka ƙare da duniya lahiya.
Amin ya rabbi.
Kuma Allah shi gwada min radda mun ka haɗu mun ka ƙara ma zumunta ƙarfi.
To, yau idan Allah ya kai mu kuma a nan hilin wasa akwai ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya Kashi Ankari sun shirya karramawa ta musamman da kambi za su bamu ne ta kyauta. Za su karrama ni Al'amin Sakkwato saboda wasu abubuwa da suka gani na yi na ƙoƙarinmu na ɗaukaka al'ada, mu tallata ta su duniya su ga al'adunmu. To sun ce wannan abin ya burge su, za su karrama ni tare da ya kware-kware gidauniya ta Al'amin Sakkwato don tallafa min ganin cewa waɗannan shirarwa sun zo. Saboda haka mi a saƙonka ga ƙungiyar Gurmaɗa ta ƙasa akan wannan?
To ƙungiyar ƙungiyar Gurmaɗa tun nan mun riga mun game don mun taho taimakon kai da kai, mun aje adawar dambe.
Ni dai godiya ba ta ƙarewa gare ni tun ba su ban ba. Gaskiya ne.
Ina girgiza muku kuma ina yaba muku.
Gaskiya ne.
Kuma na ga ƙoƙarin ku da hikimar ku, kuma kun yi zurfin tunani.
Gaskiya ne.
Kuma Allah shi ba mu iko mu ci gaba da taimakon kai da kai.
Amin ya rabbi.
Kuma ku sani abin da kun kai, kun yi tunani mai kyau. Aminu ya yi abin a yi mai gidauniya.
Masha
Aminu ya yi abin a yaba shi.
Gaskiya ne.
Sama da shekaru Aminu ka tallar gargajiya.
Gaskiya ne.
Shina zuwa ƙauyuka, bai tsoron bandit, bai tsoron kowa, ya hau mashin, ya hau mota, shi zo shi yo hira, shi samo shi sa.
Gaskiya ne.
Akwai wanda bai san inda zai samu hirar nan ba, amma sai shi same ta ga Aminu. Aminu ya yi abin a taho a gani, kuma ya yi abin a karrama shi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ka bani iko in an jima in zo, kuma Allah ka bani kyakkyawar zuciya, duk abin da ni ne zuwa in sami Allah ya sa in ƙara sama ga haka.
To amin ya rabbi.
Duk da tsakanina da Aminu To sai alƙiyama.
Ta wuce nan. Sai alƙiyama wannan duk da
Alhairi da shi shi yi min, ni in yi mai, wa mu wa mu bai yankewa, amma Allah ka ban iko in zo yau in yi abin da ya kamata na tare.
To masha Allah.
Kuma ina godiya ga ƙungiyar Gurmaɗa, ina godiya ga ƙungiyar jama'a, ina godiya ga duk wanda ya karrama Aminu, kuma ina godiya ga ilahirin jama'ar jihar Sokoto masu shawar kallon dambe irin na gargajiya da contribution da suka bai, su ba da abin su, su ɓata lokacin su, su zo duk abin da su yi.
Kwa karrama ni Hali Kwastam ya karrama wallahi.
Kuma ina godiya gare su, su sani sosai. Da Gurmaɗa da Jamawa da Kudawa duk Alhaji Hali Kwastam na godiya.
Masha Allah. Kudawa.
Kuma Allah ka ba mu hankuri, Allah ka ƙara haɗa kan mu, Allah ka jaye mana masihohi na wanga ƙarshen zamani.
Amin ya rabbi.
Wassalamu alaikum. Ina godiya jama'a jihar Sokoto, ina godiya sosai.
To masha Allah, duka duka nan mun haka ƙarshen wannan shiri, sai ku tare mu ranar Lahadi da safe idan Allah ya kai mu dun ganin mu tare da Alhaji Hali Kwastam.
Mu ji wanda aka yi.
Duk da shi ne mai gidan nan ya ce ya aka yi duro, wallahi ya bar hukunci ga gwamnati, bai da wani hukunci.
Ha? Kada Allah ya sa a yi duro.
Amin, to amin.
Kada Allah ya sa a yi duro.
To jama'a, muna yi muku godiya.
Gode ƙwarai.